Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ladidi Kwadaga na marubuciya Binta Umar Abale, wacce aka fi sani da Bintu Batula. Wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni da nake gabatar muku Maman Al'amin. A sha sauraro. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Babarsa Alawiya ta dinga dariya tana faɗin, Ladidi sai dai idan baki zo guri ba, Ubangiji Allah ya tsayar miki da wannan ƙuruciyar iya haka. Sai wajen magariba sannan fim ɗin ya ƙare suka fito daga ɗakin ɗu. Sun ruɗe da faɗin kama ɓarawo su burbuɗe shi sashi a mota Oga Singam. Ladidi ce shugabarsu, in ta faɗa su faɗa haka kowa ya nufi gidansu yana wannan waƙar da Ladidi ta ƙirƙira gurin kallo. Da waƙar a bakinta ta shiga gida. Mai koko ta bi ta da kallo cikin mamaki ta ce, babu sallama sai waƙa Ladidi. Dariya ta fashe da ita ta ce, iya, kin san me? Mai koko ta girgiza kai cikin mamaki. Wallahi wani fim muka kalla gidan su Alawiya mai mugun kyau. Gaskiya Aftan ɗan bala'i ne. Kin ga yadda yake suburbuɗar 'yan iska kuwa? Ta ƙyalƙyale da dariya tana sosa kanta ta ci gaba da cewa, iya nake faɗa miki har wani take suke masa saboda tsabar jarumta. Na tambayi Iliya ya sunan Aftan ya ce bai sani ba, shi ne na tsara masa wannan waƙar. Kama ɓarawo su burbuɗe shi sashi a mota Oga Singam. Ta ƙarashe waƙar tana wata mahaukaciyar dariya tamkar wata shashasha. Dariya mai koko ta sa ta ce ai kam waƙar ta yi daɗi. Ladidiya ta mai koko, ke dai kina son kallon Hindiya. Ladidi ta dinga dariya ta ji daɗin yabon da mai koko ta yi mata. Ta ce shi yasa ai nake so kawu ya siya mana kayan kallo wallahi. Iya ta ce ke kin san ba zai siya ba. Ni ce zan siya miki amma sai kin nutsu. Kin daina shashanci da rashin ji gami da faɗa da maza. Da gudu ta je ta rungume ta tana faɗin iya na daina insha Allahu. Yaushe za ki siya mana? Ta ce ki bari in ɗauki adashi na zan siya miki. Amma fa sai na ga kin nutsu. Ladidi ta yi ta murna iya ta ce ki je ki yi alwala ki yi sallah sai ki zo ki ci abinci. Ta miƙe da saurinta sai farin ciki take mai koko za ta siya mata kayan kallo. Zaune yake a cikin wani haɗaɗɗen bedroom, kana ganin tsarin shi ka san na hotel ne wanda ya haɗa abubuwan more rayuwa da jin daɗi. Kai daga ganin tsarin hotel ɗin ka san ba na ƙananun mutane ba ne, ko a America ma sai wane da wane. Waya ce a hannunsa, magana suke da daddynsa ya ce Daddy ina tafe a wannan satin insha Allahu. Daga ɗaya ɓangaren Ji Abbas ya ce wace rana za ka zo? Ka san ina son zuwa in duba gidan gonata a Kano ko? Dariya Hakim ya sa ya ce Daddy har ka samu guri ka fara aiki ba ni da labari? Daddy ya ce sai ka zo za ka gani guri mai kyau can wani ƙauye ne, ƙaramar hukumar Ungwaggo. Gonaki huɗu na haɗa a gurin, babu abin da ban dasa ba. Ga gurin kiwo da gurin hutawa, gurin ya tsaru sosai. Kai Daddy har ka kwaɗaita min son zuwa wallahi. Insha Allahu muna gama komai a nan. Sun ba mu izinin tafiya, ina nan tafe ranar Monday. Daddy ya ce sai ka zo. Ai tuni su Salim suka je suka ga guri. Ɓata fuska ya ce Daddy ka yi min laifi. Dariya ya sa Hakim ya ci gaba da cewa ni ne ya kamata na fara zuwa na gani, na sa albarka. Daddy ya ce kai da su duk ɗaya ne dan baka gari ne. Na sani Daddy, ai in na zo can zan gudu in je in huta. Daddy ya ce za ka ji daɗin hutawa kuwa domin gurin ya yi. Hakim ya yi ta sa albarka Daddy yana amsawa da amin. Suka yi sallama cikin so da ƙaunar juna wanda Allah ya kimtsa tsakanin iyaye da ‘ya'yansu. Dalha ne ya shigo gidan a gajiye, Iya da Ladidi na zaune tsakar gida kan wata tabarma duk ta zare ta zama saura. Kibiya ce a hannun Iya tana tsefe wa Ladidi kai sai mita take kan kwarkwatar da ke kanta wacce ta ƙi jin magani. Babban abin takaicin ma shine duk rabin kan ya cire, wani guri da gashi wani gurin babu. Ga uban amosani da kwarkwata abun ƙyanƙyami. Ta ce wannan kan naki gwara kawai a aske shi kowa ya huta. Ni kam ban taɓa ganin kwarkwata mai naci ba kamar taki. Zumbura baki tai tana ƙoƙarin fizge kanta tana faɗin ita ba ta yarda ba a aske mata kai. Cikin wannan halin Ɗalha ya same su ya zauna gefen Iya yana mai da numfashi. Iya ta ce sannu da alama ka shawo rana. Allah ya sa na gama abinci. Girgiza kai kurum yake ce wallahi kuwa Iya, talaka shine babban abin tausayi a duniyar nan. Rana zafi haka za ka fita nema wataran ma ka fita baka samo ba. Ta ce sai haƙuri ai, Allah dai ya ba mu rabo mai amfani.
Amin ya ce. Miƙewa dai tana faɗin bari in kawo maka ruwa da abinci. Kallon Ladidi yake cike da takaici ya ce don babu sannu da zuwa ko kin iya zuwa ki karɓi kuɗin makaranta babu fashi. Hannunta ta ɗaura kanta ta soso ta soso ta ciro kwarkwata har guda biyu ta ajiye a ƙasa. Ta sanya farce ta kashe abinta. Ya ce ba magana nake miki ba. Kallonsa ta yi babu tsoro ta ce kawu sannu da zuwa. Tsaki ya ja yana faɗin ƙazamammiyar banza kawai. Iya ta zauna tana ajiye masa langa mai ɗauke da dambu na tsaki. Ya ji gyaɗa da alayyahu ta ce, ka yi mata addu'a mana ƙuruciya ce. Kofin ruwa ya ɗauka ya kai bakinsa sai da ya sha sosai ya ajiye ya ce iya, na gaji da ganin wannan ƙazantar ta kwarkwata. Yanzu ina fita zan siyo reza a yi mata ƙwalƙwabo. Idan kwarkwatar ta ga babu gashi, ta yi nata guri. Ta ce wallahi ni ma shawarar da na yanke kenan. Ladidi ta miƙe da gudu ta shiga ɗaki tana rusa kuka. Dalha ya ce, kya yi kya gama, aski shine mafita. Ya ci gaba da cin abincinsa. Sai da ya cinye tas ya hamdala ga Allah, miƙewa ya yi ya wanko hannunsa ya dawo ya zauna yana faɗin iya, ki san wani abu kuwa? A'a sai ka faɗa. Ya ce yanzun da zan dawo da ke ta sabon titi na biyo, wallahi gonarmu da ta Jatau da ta Malam Manu mai mutuwa, wani mai kuɗi ya siya ya haɗa guri guda ana ta aiki a gurin sosai gurin ya yi kyau. Inda na ji masu aikin gurin suna faɗa wai gidan gona za a yi mishi gurin hutawa da gurin kiwo, gurin noman kayan marmari. Kin san ɓangaren Manu biyu ne, akwai gurin da yake noma kayan marmari, goba, ɗata, lemo da sauransu. To na ga an kewaye gurin da wani ƙarfe za a ci gaba da aiki. Ta ce Allah ya hutashe da ni na shiga in dinga sarowa cikin sauƙi. Iya ta ce alhamdulillah ai kuwa ka huta wallahi. Amma ni fa lamarin masu kuɗin nan na bani mamaki. Haka kurum saboda kuɗi na cizon su sai su ƙirƙiri abin da bai dace ba a maimakon su raba kuɗin ga mabuƙata. Ta ya ce a'a iya, ba duka masu kuɗin suke da wannan halin ba. Wallahi akwai masu kirki da taimakon jama'a. Gaskiyarka akwai sosai. Mai koko ta faɗa haka dai suka ci gaba da hira kafin aka kira sallar magriba. Dalha ya tafi masallaci. Ladidi take ta yawan magana ta yi mata banza. Sai shakar kuka take ita ma sai ta ƙyale ta kawai ta ɗauro alwala domin yin sallah. Monday 12 p.m. jirgin sa Abdulhakim ya sauka. Dadi da Salim da Salima sai ware ido suke suna jiran su ga fitowarsa. A hankali ya dinga saukowa kana kallon sa ka san yana cikin farin ciki. Ƙayataccen murmushi ne ɗauke a kyakkyawar fuskarsa mai cike da kyau da kwarjini gami da nutsuwa. Yana sanye da suit wadda suka yi masa bala'in kyau, ƙafar shi sanye da rufaffun takalmi sai shining yake. Kunnen shi maƙale da earpiece, hannunsa guda ƙatuwar wayarsa ce, ɗayan kuma trolley ɗinsa ce yana janta. Salima ta ruga da gudu tun kafin ta ƙaraso ya maida wayar aljihu ya buɗe hannuwansa. Rungume juna suka yi dariya take tana yi masa barka da zuwa. Da murmushi a fuskarsa yake amsawa yana ɗan dukan bayanta. Salim ya ƙaraso gurin cikin farin ciki ya ce brother barka sannu da zuwa. Trolley ɗin ya karɓa daga hannunsa Hakim ya dafa kansa yana faɗin bros na dawo lafiya amma fa na zo da sabuwar reza sai na aske wannan gashin naka da ya yi tozo a tsakiyarka. Ba ka ji bros na hana ka irin wannan aski na 'yan iska. Salim ya sa dariya yana faɗin babban yaya kai ma fa irinsa ne a kanka. Dukan kansa yayi ya ce a ina ya zama irin naka? Nawa daban naka daban. ‘Yar dariya Salim ya sa yana sosa kai haka suka ƙarasa bakin mota inda Dadi yake tsaye yana sakin wani ƙayataccen murmushi. Ganin yadda iyalinsa suke so da ƙaunar junansu, rungume juna suka yi Hakim ya ce Dadi na same ku lafiya? Lafiya alhamdulillah sai dai mun yi kewarka da sa idonka. Dariya ya sa ya ce gani na dawo zan ɗora inda na tsaya matuƙar na ga ba daidai ba. Dadi ya ce ai na ga alama gashi na har ka fara wa Salim ƙorafi. Dariya suka yi gaba ɗayansu suka buɗe mota suka shiga direba ya ja suka tafi. Kwanuka da kofuna ne a jere tun daga cikin gidan har zuwa soro kowa na so layi ya zo kan shi har da maza a tsaitsaye a waje suna jira a miƙo musu. Yawancinsu masu wucewa ne shine take ɗaura musu a leda. Duk wannan aikin ita kaɗai take yi, ta yi ta yi da Ladidi ta fito ta taya ta taƙi. Da ke yau Alhamis babu makaranta. Tana cikin ɗaki tana jin haushi saboda ko yau da safe sai da kawunta ya ƙara maganar aske mata gashi. Shi ne take gaba da mai koko ta ƙi kula ta. Hayaniyar yara ce ta yi yawa kowa yana ganin kamar za a yi masa zuri. Da sauri ta bankaɗe labulen ta fito fuɗum-fuɗum kai tsaye hanyar fita ta nufa. Sam iya bata ga fitowarta ba da ke ta juya baya. Tana zuwa inda jerin kwanukan suke sai ta fara ɗebo na ƙarshe tana mai da su gaba, na gaba ta dawo da su baya.
Ta hargitsa layi. Iliya yana tsaye ya ga kofinsa ya dawo baya ya ce, "Ke Ladidi, mayar min da shi inda yake. An kusa zuwa kaina za ki hargitsa layi?" Kai tsaye ta ce, "Ba zan mayar ba." Riƙe ƙugu ta tana kallon sa. Shi ya nufi inda kofinsa yake ya je ya dawo da shi inda yake. Ai kuwa bai gama ajiye shi ba ta ɗauka ta yi wurgi da shi waje. Takaici ya sa Iliya kai mata duka, ita ma ta kai masa. Kafin ka ce kwabo faɗa ya rincaɓe a tsakaninsu. Wata yarinya ce ta fito hannunta ɗauke da kwano wanda yake cike da koko. Sai tiriri yake, an sallame ta. Babu zato Ladidi ta ingije kokon ya kife a jikinta. Yarinyar ta kurma ihu, "Wayyo Allah na." Iya ta saki ludayin hannunta da sauri ta nufi soro, me za ta gani? Ladidi da Iliya ne suke kokawa kitikir kitikir. Da Iliya yake namiji wanda ya girmi Ladidi da shekaru kusan 5, ya kasa yin galaba a kanta. Duka take kai masa ta ko'ina tana ƙoƙarin taɗo ƙafarsa. Ta tada ƙafar. In ka kalle ta a lokacin sai ka rantse da Allah ba ita ba ce. Duk kamanninta sun sauya, sai naushi take kai masa tana cacumarsa. Mai koko ta rasa gurin wanda za ta nufa. Ga Aminoni tana ihu koko ya ƙona ta. Ga Ladidi can tana ɗiban albarka. Da ƙyar Iya ta taimaka wa Aminoni ta cire rigarta ta goge mata jikinta. Tana ta faman yi mata sannu. Ita ko sai sosa inda yake mata zafi take tana kuka. Baki na rawa mai koko ta ce, "Ina ne yake miki zafi?" Aminoni ta nuna mata ƙirjinta da gefen hannunta. Ai kuwa tana duba ta gurin yayi jazir. Har ya soma tashi. Cikin gida ta shige da sauri tana salati. Zuwa yanzu mazan da ke waje sun ji abin da yake faruwa. Nan suka shigo suna aikin raba faɗa. Inda Ladidi ta dinga kai musu duka tana zagin su, duk girman su kuwa. Da yake duk sun san halinta suka ƙyale ta, ƙoƙarin su su fuske Iliya da ta yi masa riƙon tsauri. Iliya da ya samu ta sake shi sai ya yi waje yana mai da numfashi. Ita ko Ladidi gefe ta koma tana haki. Bakinta bai mutu ba tana ta zagin Iliya da masu rabon faɗa. Fita suka yi suna mamaki rashin kunyarta. Bakin ƙofar ta yi tsaye tana kallon Iliya ta ce, "Wallahi ba za a siyar maka da kokon ba, don haka ka san inda dare ya maka." Bai ce mata komai ba, ya ɗauki kofin sai ya tafi. Cikin takaici na ɓata lokacinsa da ya gashi gidansu duk sun fi son kokon Iya, saboda ta iya ga garɗi da tsafta. Fari tas da shi yana ƙamshin citta da kanumfari. Mai koko ta dawo hannunta ɗauke da wata roba, ta kaɗa omo a ciki ta zo ta shafa wa Aminoni a jiki tana mata sannu. Aminoni kaɗa kai kurum take, ta yi wa Ladidi Allah ya isa babu adadi domin babu damar ta faɗa a fili. Rigar Ladidi ta sanya mata, ta ɗauki kwanon kokon ta zuba mata wani. Har waje ta raka ta tana mata sannu. Mutanen da ke waje ta tsaya tana ba wa haƙuri sannan ta koma ciki. Ko ta kan Ladidi ba ta bi ba, ta ci gaba da sallamar mutane. Haka suka haƙura da hukuncin da Ladidi ta yi musu, na farko ya koma ƙarshe, na ƙarshe ya koma baya. Hajiya Asiya na zaune kan kujera tana jiran isowarsu, ta yi kwalliya tsaf da ita. Ta shirya wa shalelanta dining, shi kaɗai kawai ake jira. Tana jin shigowar mota gidan ta furta kalmar alhamdulillah. Idonta a ƙofa har suka cire hannunsa daga na Salima ya rungume ta yana faɗin, "Mamana, I miss you." Shafa kansa ta yi tana murmushi ta ce, "Ni ma haka my son, na yi kewarka." Sati 2 kacal sai suka zama kamar shekara a gurina. Lumshe idonsa yana jin ɗumin mahaifiyarsa mai so da ƙaunarsa. Ji Abbas ya ce, "Idan ya koma can da zama kuma ya zaki, gwara ma ki sa wa zuciyarki sauƙi." Hakim ya zauna hannunsa riƙe da nata yana kallon Daddy ɗin ya ce, "Wallahi Daddy, saboda mama zan iya haƙura. Amma ba wai abin ya dame ni ba. Gwara in zauna a ƙasata Daddy. Gara in zauna a ƙasata." Daddy ya ce, "Aikin gama ya riga ya gama tun da ka je ka saka hannu. Lokaci kawai ake jira." Hajiya Asiya ta ce, "Tashi mu je ka ci abinci na musamman." Cike da farin ciki suka nufi wurin cin abincin dukansu. Bayan ya gama cin abincin fat ɗinsa ya nufa, a gajiye ya faɗa toilet ya yi wanka. Ya fito ɗaure da towel a jikinsa. Komai bai shafa ba ya zauna gefen gado yana latsa-latsa a wayarsa. Kira ne ya shigo, yana dubawa ya ga babban abokinsa Yusuf daga abokinsa Yusuf. Ɗaga wayar ya yi tare da faɗin, "Ya aka yi ne yaro?" "Gani nan kan hanya, na san dai yanzu already kana gida." Hakim ya ce, "Ina gida, hutawa kuma nake yi. Kar ka zo ka dame ni da surutunka na alatsi ne." Yusuf na ƙoƙarin kashe wayar ya ce, "Idan na zo kar ka buɗe min ƙofa." Kit ya kashe wayarsa. Hakim ya sa dariya yana faɗin, "Lallai wannan bai da mutunci, ni ya kashe waya. Anyway, zai zo ya same ni ne." Miƙewa ya ɗauko boxer da singlet cikin kayansa ya saka ya fesa turare ya koma ya zauna inda ya tashi.
Latse-latse ya ci gaba da yi da wayarsa. Bugun ƙofa Yusuf yake yana jin sa ya share shi. Kiran wayarsa ya yi ya kashe, wato ya rama kenan. Yusuf ya fi minti 10 a tsaye sannan ya je ya buɗe masa ƙofa. Ya shigo cikin jin haushi ya ce, wallahi mugun ɗan wulaƙanci ne kai fa. Kai tsaye ya ce, waye ce ka kashe min waya? Na tsana a rayuwata. Yusuf ya ce, an kashe ɗin. Dalla kai kowa sai ka gwada wa iko da mulki, to ni baka isa ba. Dariya Hakim yake masa ya ba shi hannu suka tafa. Yusuf ya zauna yana faɗin, to ya ne akwai labari ne? Taɓe baki ya ce, ni da na dawo ni za a bawa labari ai. Gyara zama ya ce, ai ko akwai labari fa. Kallonsa yana kanne masa ido. Duka ya kai masa yana faɗin, ba na son iskanci fa. Sosai Hakim yake dariya yana faɗin, na san zancen gizo baya wuce na ƙoƙi. Labarinka kullum akan abu ɗaya ne, kan wannan baƙauyiyar budurwar taka da komai bata iya shafawa ba. Yusuf ya ɓata fuska yana faɗin, ba na son iya shege, gwara ni ina da budurwa, kai kuwa fa ka tsaya tsoron mata, dube ka don Allah geme-geme da kai. To wai in ka yi auren ya za ka yi da ita? Ya ƙarashe magana yana dariya ta shaƙiyanci. A kufula Hakim ya ce, uwarka zan yi da ita ɗan iska. Dariya Yusuf yake har da kwanciya ya ce, kullum sai sweetheart ɗina ta tambaye ka. Wai ka zo ta baka ƙanwarta. Duka ya kai masa da sauri ya goce yana ci gaba da masa dariya. Cikin jin haushi ya ce, idan ka je ka faɗa mata ni na fi ƙarfin ƙazamar ƙanwarta. Yusuf ya ce, ai kuwa zan faɗa mata wallahi. Kullum in muna hira ko a waya ne ina ba ta labarinka da yadda kake tsoron mata. Sai ta yi ta mamaki, ita tana ganin kamar ƙarya nake. A wannan zamanin akwai namiji mai tsoron mace kuwa? Na ce ta kwantar da hankalinta. Zan kawo mata kai har gida. Hararsa ya ce ta je ta yi ta mamaki, kuma wallahi idan baka daina ba ta labari na ba, na rantse maka da Allah har a ɗaura aurenku ba zan je ba. Yusuf ya miƙe zaune yana faɗin, na daina, ni da nake so a gobe ma ka raka ni gurinta. Taɓe baki yana faɗin, sai dai ka bari sai na dawo domin zan tafi hutu ne. Ina za ka je hutu? Ka ci ɗan iska? Hakim ya yi wani ƙayataccen murmushi yana faɗin, Kano za ni. Dadi ya yi gidan gona a wani ƙauye shine nake ta zumuɗi. Yusuf ya ce a'a, ka ce za mu huta, yaushe za mu tafi? Kallonsa yana faɗin, za ka je ne? Gyaɗa kai yayi ya ce ƙwarai kuwa. Kashewa suka yi suna dariya ya ce gobe nake so mu tafi. Kyakkyawan shiri ya fito daga fat ɗinsa kai tsaye fat ɗin mama ya nufa. Cikin nutsuwa ya yi sallama, mama da mai aikin da Jummai suna tsaye suna shirya dining. Ta amsa fuska a sake take faɗin, har ka shirya kenan. Ƙarasowa ya inda suke da murmushi a fuskarsa ya ce tuntuni na shirya, yanzu ma Yusuf nake jira, ba na son tafiyar rana mama. Mama ta ce Yusuf ma za shi ne? Zama ya yi kan ɗaya daga cikin kujerun cin abincin yana faɗin, jiya daga ci ina zancen ya ce shi ma za shi. Salima da ke zaune can falo ta ce babban yaya ni ma za ni don Allah. Hararar ta yi ya ce babu inda za ni da ke. Mama ta ce kai kuwa ka je da ita mana, dama sun yi hutu. Mama kin san ko kwana za mu yi? Girgiza kai tai tana faɗin sai ka faɗa, sati 2 za mu yi fa. Mama ta ce to me a ciki, ka tafi da ita kawai. Shiru yayi baya son musu da maman. Janar Abbas ne yake saukowa daga bene yana sanye da jallabiya ruwan toka, hannunsa riƙe da jarida ta Daily Trust. Idonsa farin gilashi ne. Zama yayi suna gaisawa mama ta fara haɗa masa kalaci. Bayan sun kammala Hakim ya ce Daddy na fa shirya. Ai daga dawowa za ka ƙara tafiya. Jiya mun yi waya da masu aikin komai ya kammala. Maybe yau za su bar gurin amma dai na faɗa musu su zauna sai ka zo. Ya ce Daddy yanzu ma Yusuf nake jira tare za mu tafi. Salima ce ta fito cikin shiri sai murna take ta riƙe da trolley ɗinta ta loda uban kaya. Daddy ya ce ke kuma fa? Narai-narai ta yi da ido mama ta yi saurin cewa tare za su tafi. Shi ne ta lodo kaya cikin jaka kamar wacce za ta bar gari. Tsuru-tsuru ta yi Hakim ya buga mata tsawa tare da faɗin maza je ki rage kayan nan idan ba haka ba wallahi in ki zuwa da ke. Da gudu ta koma ɗakinta. Masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin TV. Kar ku manta, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.